أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب العالمين. Amma ba'd, ya ikhwanil muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na dawo karo na biyu. Wato na ɗan yi karatu na tsawon minti 12 ko 13, a sai na mute, hankali na bai koma kai ba, da karatun baya fita. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Mun ɗan mai da martani akan wannan ƙaramin ba ƙaramin jahili, ƙaramin jahilin jahilai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tare mu da son zuciya, ya kare mu da jahilci, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ya fito ya yi raddi ma Abul Fatahi, yake kushe al'amurori na Abul Fatahi, yake cewa Maulana Abul Fatahi cewa wai bai sha, yana abubuwa kamar wadda bai sha ayoyin Allah ba. To abun mamaki ko abun tambaya shine, damun ba wahabiye ma ya yadda da cewa a sha rubutu ne? Ai damun ba wahabiye, kai ba wahabiye baka yadda da a sha rubutu ba, kai da ka fito kama ɗan ɗarika gorin cewa bai sha rubutu ba? Mu da ka duba ka buɗe idonka, ƙananan idanunka kamar na kurkuta, ka ce mana wai mu ba mu shan rubutu. Wallahi ƙarya kake yi. Mu muke shan rubutu, mu muka yadda da rubutu, mu muke tabbatar da shan rubutu. Da kai da iyayenka da malamanka kore shan rubutu kuke yi, bid'antar da abin kuke yi, kafirta abin kuke yi, nesantar da bayi game ga shan rubutu kuke yi. Wannan kowa ya san da wannan. Ku daga cikinku wani ya ce idan kana shan rubutu ma yakan ɓata ma hanta, saboda bakin abu ka ɗauki bakar tawada ka sha za ta ɓata maka hanta. Kuka ce ba a shan rubutu, ba a tofi, amma kun ce tofin akwai mai kyau. Amma ku fito ku yi bayanin wani tofi ne mai kyau ba ku yi ba, amma kun ce rubutu ma mutlaƙan haramun ne. To kai ne, mu kuma da malamanmu da iyayenmu ba mu haranta abun ba, ba mu kafurta abun ba, ba mu kore abun ba, abun muna yi muna aikatawa, sai kai da ka fito yau ka ce wai mu muna abu kamar waɗanda ba a rubuta musu bismillahi ko ƙul huwallahu ahad ba. Kana da hankali kuwa? Kana da basira? Ɗan ɗarika da ka faɗa ma haka, ba wani ɗan izala ba, ba salafe ba, ba mu'tazile ba, ɗan ɗarika da ka ma gorin cewa bai shan rubutu. Mu wallahi mu muka yadda da Kur'ani, duk ta wannan Kur'ani ita me waraka ne a gurinmu. Mu Kur'ani waraka ne a gurinmu. Mu muke riƙe da ita hannu bibbiyu, sabida me? Sabida mu mun yadda da koma wani irin ciwo akwai maganinsa a cikin Alkur'ani mai girma. Wallahi ba don mun riƙe Allah ba, mun riƙe manzon Allah, mun saya da shan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim ba. Wallahi mun riƙe addu'o'i, qul huwa uku, falaki uku, nasi uku, laqad ja'akum, ayatul kursi, da kazamen bakunan ku da sun gama da mu. Saboda dafin da ke cikin bakunan ku wallahi ya fi na kububuwa. Kun san mai dalili? Bakin su ba tsafta, bakin su ba tsafta, ba istighfari, ba salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wata zikiri kowane iri, asali ma kowane zikirin suke yi, nisantar da bayi game da mai rahaman Allah suke yi. To mu wallahi da mu siya Kafinol ko mu je mu siya Linkosin, wallahi gwamma mun rubuta bismillahi, bismillahir rahmanir rahim, mun cika allo mun sha. Da ba mu je a mana allura, wallahi wai rigakafi, gwamma mun rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim mun sha, sabida mai ita ne da ita mun fi yadda da ita akan maganin bature. Da mu je mu siya Buscopan mu sha, gwamma mun rubuta la yastakhlifannahum mun sha. Na rantse ma da Allah, da in je in sayi Sobires in sha saboda ciwon kai, gwamma in rubuta Ayatul Kursi in sha. Dan fi samun sauƙi cikin sauƙi.
To ku fa kore abun kuke yi, wai sai yau Bawahabiye mara kunya, wai shine zai fito ya ce wai zai tabbatar da shan rubutu a gurin su, su aka musu huɗuba da attayyatu, su aka musu huɗuba da kiran sallah, su aka musu huɗuba da aka tofa musu kulhuwa a dibino suka ci. Ka isa ka mana wannan gori? Ya kamata ka san irin raddin da zaka yi. Kana raddi, kana ma kanka raddi. Kana raddi, kana ma kanka raddi. A mu mun wuce Bawahabiye mana gorin cewa mu ba mu shan rubutu, ba mu riƙe da addu'o'i. Wallahi ƙarya yake, mu muke addu'a. Mu da mu tsaya mu yi sallan asuba, mu yi addu'a. Ku kore addu'an kuke yi. Ga hadisai ratata. Annabi ya ce mana idan mun yi sallah, mun yi astaghfirullah, Allahumma anta salamu wa minka salamu, mu zo mu yi subhanallahi 33, alhamdulillahi kamar haka, Allahu akbar kamar haka, mu cika da la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, alhamdu lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, mu bibiyar da duk wasu zikirori. Akwai kitabu azkar ba'da salat, ga sunan, ka je ka nema ka karanta saboda ka iya. Amma kuka ce ku da kun yi sallama sai ku yi wuf, ana assalamu alaikum wa rahmatullah. Irin sallaman kuma ta saba sunna. Wallahi kai karan kanka ka san annabi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah haka in yayi sa sai ya juya har ya kalli har bakin ƙofa. Ana so idan kai assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli hannunka na dama, ba wai da ka karkace haka ba, haka ba. Ka sake mai da kanka alkibla, ka sake yin sallama, ka kalli gefenka hagu. Amma irin abin da ke daga ya gama ya yi waje, ke mai gida kawo gida, ko me kake so? Ba salati wa annabi, babu istighfari, babu hailala, babu addu'a. Kun take wannan komai, kun nisantar da mutane da shi, kun hana kowa ya yi. Sannan wai mu ne da aka fito kama gorin cewa wai mu ba mu zikiri, ba mu addu'a, ba mu shan rubutu. Kana da hankali kuwa? Su waye da ka je ka samu allon rubutu a gidansu sai 'yan ɗarika? Ka samu tawadar rubutun sha sai 'yan ɗarika. Suwa suke riƙe da ayoyin Allah suka mai da su abun neman warakan lafiyan jikinsu sai 'yan ɗarika? Bawahabiye da Bamaguze da ɗan izala kun fi yadda da magungunan gwamnati. Ku je can ku riƙe su, mu kuma ku bar mu da Kur'ani. Kur'ani kayan mu ne, namu ne, ba naku ba ne ba wallahi. Mu muke aiki da abun da ke cikin su baki ɗaya na alkhairi. Wallahi ku kawai faɗa kuke a baki, amma ba aikata kuke yi ba. Asali alkhairin da ke ciki ma ba ku gwada wa bayi, ɓoye abun kuke yi, kuna ɓoye ilimi. Wala ayyuhal ladhina amanu la takunu Allaha wa rasuli wala takunu amanatukum wa antum taqilun. Wallahi ku kiyaye Allah, ku daina ɓoye ilimi, ku daina ɓoye gaskiya. Kar ku ci amanan Allah, kar ku ci amanan manzon Allah. Amma kai kana ta jahilcin raddi, kana ta zagin malamanmu, kana kaskanta su, kana wulaƙanta su, wadda har cikin ɗa'ifanku an san kiyayya kawai kake nuna wa malamin nan. Amma an san dai ba gaskiya, sharri kawai ke musu, amma ba gaskiya ke faɗi a kansu ba. Saboda me? Abun da kake musu bai danne su ba, bai ɓoye su ba, bai watsar da su ba, kullum ƙara ɗaukaka suke yi, fauƙaha sama suke yi. Saboda me? Allah yake cewa innal izzata lillahi war rasulihi wal mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Izzan nan ta Allah ce, ga ka nan kana ta kaskanta su amma suna ƙara ɗaukaka, kana ruguza su suna ƙara ci gaba. Ka dawo kamar yadda ka san munafukan zamanin annabi ko kafurin zamanin annabi. Duk wani aiki mai kyau na annabi sai sun kushe. Ya kamata ka je ka nemi tafsirin malamai a kan iza ja'akal munafiqina qalu nashhadu innaka li rasulihi inna, ka maimaita ta sau bakwai, ka auna karatunka da kake yi akan waɗannan bayin Allah, ka ga ina madogaranka take a kansu. Ba ka ci gaba, kaskanci kake samu, su kuma ɗaukaka suke samu. Ka lura mana, ka fahimta, ka gane jaki. Wallahi addu'o'inmu su suke kare mu da ku, su suke kare mu da sharrinku, su suke kare mu da masifanku. Na rantse da Allah, wallahi, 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 Allah shi ke kare mu kawai. Amma ba ku da furci mai kyau Lafazi mai kyau wadda dai fito daga bakin ku zuwa bakin mu, ba ku da wannan wallahi. Amma saboda mun riƙe Allah, mun riƙe manzon Allah, mun riƙe Qur'ani, mun riƙe hadisan Annabi Muhammad hannu bibbiyu, kuma mu ke kan hanya. Qallun fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Mun yi galaba akan ku, mun ci nasara akan ku. Wallahi mun ci galaba, mun ci nasara. Inna fatahna laka fathan mubin. Liyaghfiraka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuruka Allahu nasran azizan. Allah ya shiryar da mu, ya daidaita mu akan tafarki mafi kyau, kuma wallahi ya ga, kuma wallahi mun ci nasara. Ku ne kuke nan, kuke ta lalube, kuke ta nan, ku taɓo nan, ku buga nan, ku yi nan, can ta matse muku. Allah ya tsare mu da mummunan fahimtanku. Allah ya kare mu da mummunan akidanku. Allah ya kare mu da mummunan bakunanku. Amma don Allah ka dinga sani irin raddin da zaka yi akan malamin mu, saboda me? Malamin mu ba sa'anninka ba ne ta ko'ina, sun fi karfinka, sun sha gabanka. Kai ne da ka kare a cikin takaici da bakin ciki. Wallahi ka daina wannan abu. Saboda ba a ja da yin Allah. Duk wanda ya ce dai ja da yin Allah, to Allah ce duk wanda ya ce dai faɗa da wali, to da ni dai yi faɗa. Wallahi ba kai babu ci gaba sai lokacin da ka daina kushe su, sai lokacin da ka daina zagin su. In ko kana ga hanyar da ka ɗauka na kaskantar da menene tafiyan ɗa'ifan ɗarikan Tijjaniya ita ce wadda za ta saka ka ci gaba a rayuwanka duniya da lahira, ka ci gaba ka gani. Mu mun barka da Allah, mu ba mu da iko ya kanka da komai, ba za mu iya ma komai ba, ba za mu iya ma komai, ko addu'a mummuna ba za mu iya kanka ba. Amma na dai muna faɗa ma duk wanda ya ce dai yi faɗa da addinin Allah, to da Allah dai faɗa. Ka san kuma ba za ka iya yin faɗa da Allah ba. Allah kuma sai ya kaskanta ka, sai ya nuna ka, sai ya wulaƙanta ka wallahi. Saboda haka muna baka shawari, don Allah, don Annabi, ka dawo ka dinga koyarwa akan abin da yake da kyau. Ka koma ka dinga, ka je ka nemo ilimi, ka kara neman ilimi. Sannan kamar yadda ka ce da kana koyarwa ba a san ka ba, ka je ka ta koyarwa. Waɗannan sun fi ƙarfinka, sun fi ka tushe, sun fi ka ainihin kafuwa, saboda suna da ilimi, kuma ba sun yi ilimi saboda usuma ba ne ba. Sun yi ilimi ne saboda su taimaki addinin Allah, suna kira zuwa ga Allah. Wada'a ilallahi war rasulihi, suna kira zuwa ga Allah da manzonsa. Kuma suna kiran mutane zuwa ga zikiri, zuwa ga hanya mai kyau madaidaiciya. Kuma suna kira saboda a haɗa kai. Kai kuma ka zo ka ce da ka rushe su, wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba, za ka yi ba. Ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma abun da ba zai yi ba ne. To kuma kar ka yi ƙoƙarin yin abun da ba zai yi ba. Daman munafiki kam ba zai taɓa ganewa ba, ai kullun cikin duhu, kullun cikin ɓata. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya shiryar da kai, da ya ganar da kai. Ka zagi Abul Fatai, ka zagi Junaidu, ka zagi Ado Nasir, waɗannan guda uku mai suka ma? Ba ka iya yin raddi akan kowa sai akan su. Wai saboda wai kai kana gwada cewa ka san su, kai ɗan garin ku ne. Allah sarki, baka san su ba. Da ka san su da ba za ka yi raddi akan su ba. Wannan shi ke gwada wa mutane cewa baka san su ba, baka ma san waye su ba. Wallahi baka san su ba. Baka san su ba ko kaɗan. Sun riga na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Wadda Allah ya girmama, wadda Allah ya ɗaukaka, wadda Allah ya karrama, to kar ka ja da karamcin da Allah ya baci. Ka nemi Allah kai ma ya baka naka. Wannan shine takaitaccen sako da muke so mu isar zuwa ga jahili mai gilas na Bauchi, jahilin jahilin Bauchi. Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu, Allah ya ɗora mu akan tafarki mafi daidai, Allah ya gafarta mana laifukan manya da ƙanana, Allah ya kare mu da azzalumai shugabanni, Allah ya kare mu da zaluncin masu zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala da ya karrama mu da ya martaba mu bijahi nabi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafiya ta ɗarikan Tijjaniya ta sufaye, babu wadda ya isa yake ta, yake ta. Wallahi babu wadda ya isa ya ce dai yake ta, yake ta. Da rantse ma da Allah, duk wanda ya fara sai ya kafe, duk wanda ya fara ba zai kai labari ba. Sabida wallahi aikin da Allah yake so shi ake gudanarwa a cikin wannan ɗa'ifa. Wallahi Da abun da Allah baya buƙata, baya so muke aikatawa, da an juma da yakanmu. Da an juma da yakanmu da irin kazamen bakunan ku da kuke jefa mana. Amma yanzu ka duba social media, yadda ta bazu da soyayya ta Annabi, yadda ta bazu da masoya Annabi, yadda ta bazu da masu kaunan Annabi. Ko ina ka shiga, ya Rasulullahi, ko ina ya Muhammad, ko ina labbaika ya Rasulullahi. Alhamdulillahi. Sai in ce to ni kam akwai Izalu ma a kasan nan kuwa? Yadda nake gani ake ta maulidi, idan an kira haka an zo an taru, jama'a sun cika fim. To wai ina, wato kowa ya fahimci Izala shirme ce fa. An fahimci fahimtan ku ruɗu ne kawai. Wallahi babu, wallahi an fahimce ku kawai, oho, hoti ho ne kawai. Kiran ku ba kiran ta alkhairi ba ne ba, ba kira ta alkhairi bace ba. An gane ku wallahi. Wallahi ni idan na ji yadda suke wa'azi, idan ɗauka idan an kira maulidi ba da wuce a samu mutum biyu ko uku ba, amma sai in ga an cika ɗin. Ce Allahu Akbar. Allah ai da mun iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Fasabbih bihamdi rabbika, muna gode ma Allah, wastaghfirhu, muna neman yafiyan Allah, innahu kana tawwaba, kuma Allah kuma dai gafarta mana. Addini Musulunci addini ne wadda take da daraja, wadda take da kima, wadda take da ɗaukaka. Kuma Qur'ani ya zo mana da bayanai iri-iri, kala-kala. Akwai askar, akwai ibadu, akwai komai waɗanda suke nan, wadda kuma mu 'yan ɗarika ɗin nan mu muke riƙe da su. Mu muke riƙe da waɗannan ibadun, mu muka aikata. Waɗannan maguzawan hana ku kuke yi, suna raba ku da Allah, suna raba ku da kushu da tawali'u zuwa ga Allah. Ku rabu da su ku samu rahama. In kun so su ku ka sani. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbil alamin. Ba abun da mutum ya isa ya aikata ma wani ya same shi sai abun da Allah ya so. Zalika fadlullah yuti man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa yudillu man yasha'u. Allah ya ɓatar da wanda yake, ya shiryar da wanda yake so, ya ɓad da wanda yake so. Kuma duk abun da ga ya faru da mutum, to daga Allah ne. Mu ba abun da bakin ku, kazamin bakunan ku suka isa suka iya yi da mu sai abun da Allah ya nufa. Saboda haka mu muke addu'a ko da yaushe, bayan sallan asuba mu yi, sallan azahar mu yi, sallan magariba mu yi, sallan isha'i mu yi, bayan askar mu yi, shaf'i da witiri mu yi, tsakanin nafiloli mu yi. Mu muke zaunawa mu yi addu'a. Ku da kun yi sallan waje kuke yi. Ba ku astaghfirullah na bayan sallah, ba ku Allahumma anta salam na bayan sallah, ba ku tasbihi na bayan sallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah, ba ku aikata su, ba ku yi su, karya kuke, munafikin Allah, ba ku yi wallahi. A ina kuke zaunawa ku yi salatin annabin ma da kuka ce Ibrahimiyyan ma ba ita ma ba ku yin ta. Ina kuke zaunawa ku yi salatin Ibrahimiyyan? Ba ku yin Ibrahimiyya, karya kuke, munafukai. Yanzu idan ka samu wannan ya rantse ma tsakanin shi da Allah, salatin Ibrahimiyya guda nawa yayi, dai iya ƙirga ma nawa yayi. Tunda addu'an ma bai, idan ma mu fa akalla a ba mu yi salatin Annabi ba sai mun yi guda 11. To waɗannan in ma wadda ya yi ƙoƙari ya yi, ɗaya ke yi a addu'ansa, ɗaya ke tal, ɗaya yake tal, tal, ɗaya ke yi. To da haka rubutu namu ne, Kur'ani kayanmu ne, mu muka santa, mu muka iya ta, kuma mu muke riƙe da ita, kayanmu ne, kuma mu muke rubutun sha saboda mu sha mu samu kariya game da ainihin aljanu da bani Adam. Kuma da ita muke neman arziki gurin Allah, da ita muke neman ceto gurin Allah, da ita muke neman komai. Muna karanta ta saboda mu samu ceton ta gaban gobe kiyama. Muna nemo ayoyi na arziki mu rubuta mu sha saboda mu samu arziki. Muna ne duba ayoyi na sari mu rubuta mu sha saboda mu samu sari. Wannan Kur'ani Alkarim ɗin nan, mu muke riƙe da ita hannu bibbiyu, kayanmu ne wallahi. I love to Quran, very good. Kuma mu muke zaɓen ayoyi da surori mu sha. Wallahi tallahi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya shige mana gaba, Allah da ya kare mu, Allah kuma da ya ba mu nasara. Yauwa, amma ɗan Izala bai kamata ma ya mana gori.
Ɗan Izala bai kamata ma ya mana gorin cewa wai mu ba mu shan rubutu. A ƙarya yake wallahi. Ƙarya yake wallahi. Kai da kuka haramta abu, banda kwanakin baya da Daura ya fito ya ce sun haramta abun saboda sun ga ana shirka, ana ɓarna, sun haramta abun, za su ba da ilimi, bayan sun ba da ilimi za su dawo su yi bayani akan shan rubutu yana da kyau. To waɗanda ba su dawo suka yi bayanin ba fa, kuma sun ci amanan bayi. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allaha war rasuli wa takunu amanatukum wa antum ta'qilun. Kuma kun ci amanan bayi, kun hana su, kun ce kar su yi, ba ku yi bayani ba, kuma kun mutu kun sadu da Allah. Ya za ku faɗa ma Allah? Kun sa su sun je sun dinga shan sunayen bakaken arna. Su Mr. Jacob, su Mr. Panadol, su Mixagrip, su Cafenol, su Pakalin, su Exol. Kun haraba su da san la haula wala quwwata, da aya da Allahu la ilaha illa huwa. Kun hana su san qul huwa, kun hana su shan Falaki, kun hana su shan Nasi, kun hana su shan Alqari'atu, kun hana su shan Sabbi isma rabbikal a'la. Za su nemi ilimi saboda Allah ya ba su basira, kun ce ba su nemi garin habbatul sauda da dibino guda bakwai su daka su sha a kunun aya. Ga nan sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allahu. Su rubuta a allo su sha, shikenan Allah ya ba su basira. Kun ce sam da su rubuta wannan su nemi garin habbatul sauda, habbatul sauda ko da dibino. Ya Rasulillah, wato dibino da wannan ya fi sanuqri'uka a gurin ku. Ce ge. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.